Yanzu yanzu dai batun rashin tsaro ya saka tarayyar Najeriya zuwa ɗaukar zafi bayan kisan hafsan soja a Borno da kuma kwashe 'yan makarantar mata a jihar Kebbi. Shi kansa shugaban tarayyar Najeriya Bola Tinubu ya soke wata ziyarar aikin da ya tsara farawa daga yau ɗin nan zuwa ƙasashen Afirka ta Kudu da ma Angola, tare da tura mai taimaka masa zuwa jihar ta Kebbi domin jaje. Sanata Ali Ndume na zaman ɗan majalisar dattawan tarayyar Najeriya da ke faɗin Tinubu yana buƙatar tashi daga bacci.
Ya kamata gwamnati ta bar komi wani suruce-suruce, a sa hankali akan tsaro da walwalan jama'a. Talakan Najeriya abun da yake buƙata kenan. In dai an yi haka, to gwamnati fa gwamnati ne a wajensu. Amma yanzu a halin da ake ciki, kamar ma babu gwamnati, kamar ma babu jami'an tsaro. Da matasa ko miliyan 1 ne ko miliyan 2 ne aka ce za a ɗauka gobe don su fito su kare kasan nan ko kuma su kawo zaman lafiya, bai fi ƙarfin jami'an tsaron Najeriya ba. Abin da ya kasa shine ba su da isasshen kayan yaki, ba sa da isasshen nomba nasu, wato yawansu, ba su da isasshen motivation don albashinsu bai taka kara ya karya ba.
Naira tiriliyan 1 har guda 6 ne dai tarayyar Najeriya ta ware domin rashin tsaron a shekarar bana. Adadi mafi yawa a tarihi na ƙasar, amma kuma ba tare da tasirin da masu mulki ke fatan su gani ba. Mutane kusan 200 ne da aka sace a tsawon mako guda ɗaya a sassa daban-daban a tarayyar Najeriya. Sanata Ahmed Babba Kaita dai yana zaman jigon jam'iyyar ADC ta adawa da kuma yake faɗin 'yan mulkin da ke a tarayyar Najeriya su miƙa wuya ga masu aikata laifi.
An kashe mu janar na soja, an kashe wani chairman na jam'iyyar APC ɗin tasu a Zamfara, gashi an kashe vice principal na wata makaranta, kuma an ɗauki yara mata. A babbar lalacewa da taɓarɓarewa shine ma zun gwamnatin ta yi saranda ta federal ɗin da ta jihohi, sun ban mutane su yi ta kansu. Ana nan ana wani sakarci na sasanci a ko'ina ƙasar nan, jihohi daban-daban. Sasancin ba wani abin da yake ƙara haihuwa sai taɓarɓarewar tsaro. Ba abin da suke daga su je taron siyasa inda za su karɓi dikamfi wannan jiha, sai wannan su je wannan jiha.
To sai dai kuma a yanda masu adawa ke faɗin Abuja ta koma fagen uwan ban 'yan mulki. Ga fadar Aso Rock, shugaba Tinubu ya isa gwarzo bayan soke ziyarar da tun da farkon fari ya sanar a jiya. Abdulaziz Abdulaziz dai kakaki ne na fada ta gwamnatin ƙasar.
To ai shugaban ƙasa ya nuna matuƙar damuwa akan wani al'amari, wannan ma yasa a kusan da safiyan nan ma ya kamata ya tafi ƙasar South Africa domin halartar taron 20 mafi ƙarfin tattalin arziki, amma da safiyan nan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗauki matakin ɗage wannan tafiya domin ya tsaya tukunna ya ga yadda wannan al'amari zai kaya. Kuma kamar yadda ka sani, ya riga ya aika mataimakinsa Kashim Shettima zuwa jihar Kebbi ɗin, wanda yana jira ya ji sakamakon wannan tafiya, ya ji halin da yaran nan suke ciki kafin ya yanke hukuncin ko zai ma yi wannan tafiya zuwa ƙasar South Africa ko kuma a'a.
Kuma take shirin kayawa tsakanin Tribune da masu adawa tarayyar Najeriya. Satar 'yan makarantar 'yan matar Chibok ne dai ya kai ga ɗaure lambar faɗuwa ta tsohuwa ta gwamnatin Goodluck Ebele Jonathan can baya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.